Ba ce kar ka bi su sallah ba, ya halatta kai sallah da su, suna addu'an su kana azkar. Kun gane wannan abin da kyau. Abu na biyu kuma, kar ka yi rigima da su akai. Abu na uku shine kana da daman ka sa littafi ka sa karatu zai zo kai. A cikin hikima sai ga an fahimta. Amma ana abu shekara da shekaru, iyaye da kakannu, ka ci a daina, kai ma baka nemi zaman lafiya ba. Kuma babu hikima a cikin da'awarka. Ina fata an gane, ka bar su su yi salati 10 ga annabinsu, ba abin da ya dame ka. Ai annabi suke wa salati ko? Ba zagi shi suka yi ba. Ina fata an gane, da li'ilafi da alam na shara duk Qur'ani aka karanta. To ka bari su yi kayan su, ko da kai ba za ka yi ba. Amma ka zo ka ce za ka kalubalance su a tada rigima, an fahimci sunna, to wannan fahimtar sunna naka kuma sai ya raba kan mutane. Tsofaffi kuma su ta tsine ma albarka. Ina fata an gane. To saboda haka wannan shine shawaran da zan bayar, kamar kuma masallacin naku a cikin hikima za ku karantar da su. Kamar shi wanda ya tambayin kenan. Ba akwai ababen da ba a tada jijiyan wuya a kansu. Ina fata duk cewa suka yi makaruhi ne, ba ci aka yi haramun ba. In ka karanta duk littattafai cewa suka yi makaruhi, ba inda za ka ga an ce haramun ne. Ta ce kare hagu Malik, kare hagu wani, kare hagu Ahmad, duka kalmar makaruhi suke amfani da shi. Babu littafin da zaka ga an ce haramun ne. To sai ka gane abubuwan a bi su a hankali insha Allah. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allahumma amin. Za mu tashi akan hadisi na 235 insha Allah. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال نعم درسنا جزاك الله خيرا درسنا 34. Eh, shukran. Wannan shine darasin mu na 34 cikin wannan littafi insha Allah. قال حدثنا عثمان عمرو بن عثمان قال حدثنا محمد بن حرب قال حدثنا الزبيدي. زبيدي سنش محمد بن الوليد، محمد بن وليد شين الزبيدي. وحول السند. Shi wannan Amr bin Usman da Muhammad bin Harbin da Az-Zubaidi dukkan su mutanen Sham ne, ana ce musu Shamiyun, mutanen Siriya kenan ko. Qala wa haddathana Ayyashu bin al-Azraq sika, Abu Dawud ya fi da hadisin sa shi shi kadai. Qala akhbarana Ibn Wahab, Ibn Wahab shine Abdullah bin Wahab al-Misri, an Yunus ibn Yazid al-Aili wa hawwala sanad. قال وحدثنا مخلد بن خالد قال حدثنا إبراهيم بن خالد إمام مسجد صنعاء. Yace wannan Ibrahim bin Khalid shine limamin masallacin Sana'a. Sana'a gari ne a ƙasar Syria a yanzu haka. Kusan shine capital mai ko? Yawa, shine capital ɗin ƙasan Yaman, Sana'a. Haka sunan shi yake tun ada kuma har yanzu haka sunan shi yake. To wannan Ibrahim bin Khalid shine limamin masallacin Sana'a. Ka san ada zaka samu a gari masallaci guda ɗaya ne na Juma'a. Haka ne ko ba haka ba? Lokacin kan musulmai a haɗe yake. Ko a Gombe ɗin kada mai dattawa da masallacin Juma'a guda ɗaya ne. Kuka zo Izala ta zo aka buɗe wasu ko? Amma da ne masallacin Juma'a guda ɗaya ne. Malai su ko ba haka ba ne? Yawwa, an dai ba mu labari mun san haka ne. Masallaci aka samu babban gari masallacin Juma'a guda ɗaya ne tak. Sai ka samu birnin Sana'a masallacin Juma'a guda ɗaya ne. Ka samu a Damascus masallacin Juma'a guda ɗaya ne. Haka za ka samu a ya ce wa a Tehran haka ne. Tehran ai ba a lissafi da su. Su ba masallacin Juma'a ai. A Tehran sallar Juma'a fili ake yi. Ina Tehran babban birnin Iran kenan. Babu masallacin Juma'a. Sallar Juma'a filin Allah yake kama a stadium kwana ma ba kullum ba. Sai wani abu ya kama sai a kira sallar Juma'a. Kun san dalili? Saboda a mazhaban Shi'a babu sallar Juma'a. Wannan shine dalili. Eh, saboda a mazhaban Shi'a bai halatta limancin Juma'a sai in ka zama imami. Eh, sai imami ne ya halatta ya ja sallar Juma'a. To idan kai ba imami ba ne ba bai halatta ka in zaka ja ma bai halatta a jika ba. To ba a samu sallan Juma'a ba har sai lokacin da Khomeini ya zo shi 1979 da aka yi wannan revolution na Iran. To shi sai kawo ya ijtihadi tun ya kai matsayin mujtahidi a Shi'a, sai ya ce akwai wilayatul faqih, yana cikin littattafan Shi'a. Shine tun da an rasa imami bisa larura, wanda ya kai matsayin mujtahidi sai ja sallar Juma'a bisa larura. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ke sa shi Khomeini yake jan sallar Juma'a. Eh, larura ne. Na? Eh, shi yasa kaga har a yanzu ai dan shi ne yake jin sallar Juma'a. Shi Ali Khamenei.
To a mazhaban Shi'a, shi yasa duk Iran ba masallacin Juma'a. Sai dai a fili kawai in wani abu ya faru a kira, kamar za a isar da sako ne, ba kullum ne ake Juma'a ba nan ba. Yasa suka ce a mazhaban Shi'a duk ɗan Shi'a da gan shi a masallacin Juma'a, in ya dawo gida sai ya sallah azhar. Kwarai da gaske, ko a nan a Najeriya ne, sai dai ba dan Shi'a ba ne ba. Eh, saboda sun ce a bisa larura ka je sallan Juma'a, idan ka dawo gida sai ka yi sallah azhar. Yasa duk inda suka je ka gansu a masallacin sarki din da sun yi sallah, in sun koma gida sun yi sallah azhar. Wannan kawai an je ne saboda siyasa, kar a ce ba sa sallah. Wannan ga duk wanda ya karanta littattafan ya sa wannan abu. Muna faɗa ne da hujja a littattafan su, ba wai labari ba. Allah sa mu dace. قال حدثنا رباه بن زيد الصنعاني عن معمر وحول السند. قال وحدثنا مؤمل بن الفضل قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي كلهم عن الزهري. Wato in kuka kalli wannan hadisin tun da muka fara sunan mutane ake ta karantawa, kuma sai a ce wahawwala sanad. Kun san ha'u ɗin nan na gaya muku ma'anar shi wahawwala sanad shine ha ha za ga ana ta kawo ha'u. Malami ne misali yana da ɗalibai, sai ya karanta musu hadisi. To sai kai ka tashi ka roto hadisin a wurin ɗaliban malami, ka roto gun wannan ta wata hanya daban, ta wata hanya daban, amma duk zai koma zuwa ga malami guda ɗaya ne. To sai ka kawo hanyar, idan ka zo ƙarshe sai a ce wahawwala sanad, sai ka juya, sai ka ɗauko sanadin wancan. Yanzu misali a ce sai na ba da hadisi a nan, sai a ce ga ɗalibai kaman guda 10 sun haddace hadisi. To idan wani ya tashi ya rawaito duka a wajen ɗalibai 10, tun ƙarshe abin wurina zai dawo. To idan ya kawo na ɗaya sai ce wahawwala sanad, sai juya sanadin wani. Shine da aka gama gaba ɗaya aka ce an Zuhuri, kulluhu an Zuhuri, dukkan su daga Imamu Zuhuri. Wato Imamu Zuhuri waɗansu irin mutane ne da Allah ya halicce su li khidmatil ibad, kawai su yi addinin sa hidima. Saboda akwai abin da ake ce mishi tafarrudi a ilimin hadisi, inda za mu fara dauran hadisi gobe. In aka ce tafarrudi shine ka roto hadisi kai kadai, ba wanda ya roto wannan sai kai. To ba kowa ya sai wannan abun ba sai wanda ya kai, sai wanda ya tumbatsa. To shi Zuhuri yana cikin su. Shi yasa Imamul Iraqi cikin Alfiya yake faɗa cikin baiti, ya ce wa qawlu Muslimin rawa Zuhuri 90 fardan kulluha qawiyyu. Yace Imamu Muslim ya ce wa Imamu Zuhuri yayi tafarrudi da hadisi guda 90, dukkan su kuma sun inganta. Ce rawa Zuhuri 90 fardan, 90 kuma shi kadai. A wajen malaman hadisi shi kadai aka ji hadisi a gunshi. Yace kulluha qawiyyu, kuma kowanne ya inganta. Kaga dai wannan hanyoyin, haddasana wani, haddasana wani, wa hawwala sanad. Da aka gama aka ce kulluhu an Zuhuri, dukkan su daga Imamu Zuhuri. An Abi Salama bin Abdurrahman, daga Abu Salama dan Abdurrahman, an Aish, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, kale ci uqimatu salatu, an tsaye da sallah. Idan suka ce uqimatu sala, an tada iqama kenan. An gama tada iqama, wa saffan nasu sufufahum, mutane sun yi sahu, an gama daidaitawa, saura ya kabbaran harama. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito, hatta idza qama fi maqamihi, har sai da annabi ya tsaya a wurin da yake tsayawa, kawai ya kabbaran harama, tunda ka san shi daga cikin gidan shi yake shiga masallaci. To da annabi ya fito, hatta idza qama fi maqamihi, har sai da ya tsaya a wurin da yake tsayawa, zakara, sai annabi ya tina annahu lam yaghtasil, ashe na da janaba bai wanka ba. Kila janaban ta jima, ta yi awanni da yawa, kuma ga harkokin shugabanci. Ina fata an gane matsalolin duniya da lahira duka, tunda mala'iku na zuwa wurin shi. Ina fata an gane. Shi yasa annabi ya ce ya haramta in ka ci tafarnuwa ka zo masallaci. Ce duk wanda ya ci tafarnuwa, man akala man fala yaqrubanna masjidana, duk wanda ya ci tafarnuwa kare kusanci inda masallacin mu yake. Sai sahabbai annabi yake gaya musu, baka haramta mana cin tafarnuwa ba, amma kai baka ci saboda me? Sai ce fa inni unaji man la tunaji, ni ina ganawa da waɗanda ku ba ku ganawa da su. Yana gana da mala'iku, suna yawan zuwa gunshi. Yace fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu banu adam, mala'iku sukan cutu da abin da yake cutar da dan adam. Ba abin da mala'ika tsana irin wari, kowane iri kuma. Mala'ika bai son wari kwata kwata. Shi yasa kaga ban daki wurin zama aljanu ne da shaidanu, mala'iku ba sa zama aure. Wurin da ke kazanta ne ko akwai wari, ko da warin na halal ne, kamar warin tafarnuwa, warin albasa, mala'iku ba sa son wannan abu. Yasa idan ka ci kai sallah a gida shine sunna. Bai halatta ka ci tafarnuwa ka zo masallaci. Akwai wanda baya son ta kwata kwata.
To idan har ran shi ya ɓaci, yama Allah ya isa, to sai Allah ya tuhume ka. Dan annabi ya ce kar ka zo, kaga ka saba wa annabi, kuma ka zo ka cutar da mutane, ka cutar da mala'iku, kaga laifi guda uku. Ke sa kai sallanka a gida shine sunna, matuƙar kana fama da mura ka ci tafarnuwa, Allah baka lafiya. An gane ko? To shine annabi ya zo shi ya tsaya zai kabbara, sai ya tuna ashe bai yi wanka ba. Faqala linnas, sai ya ce da mutane, makanakum, kowa ya tsaya a wurin da yake. Makanakum, kar kowa ya juya kuma kar kowa ya zauna. Yace sun marja ila baitihi, annabi sai koma cikin gidan shi. Fa kharaja alaina yantufu ra'suhu, sai ga annabi ya fito kan shi yana digar da ruwa, shine yantufu ay yaqturu kenan, saboda yana da yawan gashi, ko da ya goge kan amma ruwa yana diga, sun gane cewa wanka yayi. Wa qad iktasala, haƙiƙa a lokacin annabi yayi wanka. Wa nahnu sufufun, ya ce mu ko muna cikin sahu, ba wanda ya fita daga sahu. Kaga da'a ko biyayya ga shugabanci kenan. Yace wa nahnu sufufun, dukkan mu muna cikin sahu. Wa hadha lafzu ibn Harbin, ya ce wannan shine lafazin ruwaya ibn Harbin. Wa qala Ayyash, Ayyash ya faɗa fi hadisi cikin ruwayan shi, shine Ayyash ibn al-Azraq, ya ce falam nazal qiyaman, ba mu gushe ba muna tsaye, nan tadhirhu, muna jiran annabi ya dawo, hatta kharaja alaina, har lokacin da annabi ya fito. Wa qad iktasala, haƙiƙa lokacin da ya fito kuma ya riga yayi wanka. To kaga wannan hadisi ya nuna cewa sabanin hadisin da muka karanta wancan satin, an ce har yayi kabbara. Sai suka ce to wannan ruwayan tafi wancan ƙarfi. An tada iqama ne kafin a yi kabbaran harama ya tina, amma ba a yi kabbaran harama ba. Sai ya ce da sahabbai makanaku, kowa ya tsaya a wurin da yake, sai ya koma cikin gida, ko ba wanda ya bar wurin. Idan yanzu ne tuni da an gabatar da wani liman haka ne ko ba haka ba? To shine malamai suka ce ya halatta a irin wannan a yanzu an zo an tada iqama za a yi sallah, sai ka tuna ma baka da alwala, ba ma wanka ba, ko dan jira ni bari na zaga ne alwala a can, ko a kawo min fiye wata a gaban masallaci. Ya halatta a irin wannan a yanzu? Ko ba gwana tambayan ba? Malamai suka ce idan ana maganan ya halatta, eh ya halatta, amma sai a dubi inda za a yi wannan abu. Idan zai kawo hayaniya, wani zai ce limamin na ya cika gadara, wai ce fa muna tsaye mu jira shi, shi din waye? Baka san ma mun yanzu ba kenan. Ba wani limami a mimbarin juma'a ba kwanan nan da aka sa social media ya jira ka yan kwamitin masallaci ina tadiri. Ina fata an gane, yan kwamiti ne suka tunzura liman da ke gani. Huduban juma'a ya gaba ɗaya kan yan kwamitin masallaci. Kasa yan kwamiti sai a hankali mala. In kai wasa ya sire na ma hankali. Yawwa, shi yasa shi ma ya jira akan su. Da ilimin shi da komai na limanci, yan kwamiti su juya shi ta ba su isa ba. Musamman a yanzu lokacin damuna. Za a zo a yi sallan magariba. Limamin nan ya karanta littattafai, duk matsalolin jam'in sallah ya sani. Sai wani ya ce malam haɗa mana sallah mana. Kaga babu mutunci a wannan wurin. Shi ya fahimci bai kai haɗa sallan ba, ko kuma haɗa sallan ba dole sai an yi ba. Ina fata an gane. Wani sai wani yana son wani uku ba, malam haɗa mana sallah mana, sai ka ce shi ajiye shi yana ciyar da shi. Kaga babu mutunci a ciki, babu girmamawa, babu mutunci. Wani al'adar mutanen mu ne kuma ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Allah ya sauke. Mu dinga mutunta ainihin limaman mu. To sai malamai suka ce idan zai kawo a surutai da hayaniya to a hakura yafi. Bani da alwala, wane shiga ka ba da sallah, ni zan je ne alwala, shikenan ka huta. Babun fil rajuli yajidul billata fi manamihi, babin da ke magana akan ar-rajulu yajidul billata, mutum ya ainihin samu damshi a jikin kayansa kenan, fi manamihi, a cikin bacci shi. Bi ma'ana kana bacci ka farka kawai dai kaga ainihin kayanka a jiki, amma baka yi mafarkin komai ba, ya hukuncin wannan abin yake? Ina fata an gane, mutum zai wanka ko ba zai wanka ba? قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن خالد الخياط قال حدثنا عبد الله العمري. عبد الله العمري ne العمري daga kalmar Umar ne. Ka san an ce an Najeri, mutumin Najeriya kenan ko? A ce al-Makki, al-Madani, al-Kanawi, ina fata an gane, al-Gombawi, a jingina ka zuwa ga ko garin ku ko yaran ku, a ce al-Hausawi ko al-Fullati misali. To aka ce al-Umari, kaga an jingina ne zuwa ga Umar saboda me? To duk da ka galibi al-Umari ɗin nan jikokin Sayyidina Umar ne.
Idan ka bi salsalar su, shi wannan Abdullahi sunan shi Abdullahi bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar ibn al-Khattab. Shi ake ta masa al-Umari al-Mukabbar. An Ubaidillahi, shi da wannan yan uwan juna ne. To sai ake kiran wannan Abdullahi al-Umari al-Mukabbar, wannan kuma Ubaidillahi al-Umari al-Musaggar. Saboda wannan Abdu, wannan Ubaid. In an ce Abdu aka ce Ubaid, shine tasgiri kenan. Me tasgiri da Hausa? Kankantar da abu. Kama a ce hirratun, ba kuliya ba kenan, ta ce hurairatun, ina yar kuliya. An gane ko? An ce Abdullahi da kuma Ubaidullahi, jariyatun, juwairiyatun, shi ne ka kankantar da abu. To shine Abdullahi da sai a ce Abdullahi al-Mukabbar, Ubaidullahi al-Musaggar, saboda yan uwan juna ne, kuma duk malaman hadisi ne. Amma shi Abdullahi Umari din shi da'ifi ne, da'if shi ne hukuncin shi a wurin malaman hadisi. Me yasa suka ce mishi da'if? Suka ce yana da raunin hadda, ba shi da ƙarfin hadda. Amma shi kanin nashi kuma Ubaidullahi, shi kuma sikatun ne, Hafiz, Allah ba shi kaifin hadda shi. Kaga abin da Allah ne kenan ko? Yawwa, gashi asalin su ɗaya ne, duk jikokin Sayyidina Umar ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma wannan da'if, wannan kuma sika. Anil Qasim, daga Qasim, shi wannan Qasim shi kuma jikan Sayyidina Abubakar ne, shine Qasim dan Muhammad dan Abubakar As-Siddiq. Baban shi kani yake wurin Nana Aisha. An Aisha ta, daga Nana Aisha kalat tace su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato Nana Aisha daga cikin albarkan aurenta shine ita kadai annabi aure budurwa, kuma tana yarinya karama. Daga cikin hikiman da Allah ya tsara a aurena na Aisha, ana neman wanda zai haddace hadisan annabi na cikin gida. Ina fata an gane, hadisan waje akwai masu haddacewa, su Abu Hurairah suna nan, Abdullahi bin Abbas, su Jabir, su waye, amma cikin gida ba mai shiga. Haka ne ko ba haka ba? Ko kai dan uwa ne akwai limitation, ba za ka shiga cikin daki ba. To sannan aka ce ya auri matan shi duka manya, akwai matsala. Kwakwalon babba ba daidai take da na yaro ba. Abu na biyu kuma, an fi tsammata wa babba mutuwa akan yaro. Ana buƙata wanda zai tsawon rai ya ta isar da sakonnin. Ina fata an gane. Yasa ka gana na Aisha ta rayu kusan shekara 60 bayan rasuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Yasa duk hadisan cikin gida daga wurin ta aka ji. Ke sa malamai suka ce da Nana Aisha da Khadija wacce tafi wani? Wacce tafi wani falala? Qalat su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an rajuli, tace an tambayi annabi dangane da mutum, dangane da namiji, yajidul balala, ya samu damshi a jikin kayan shi, wala yadhkuru ihtilaman, amma bai tuna cewa yayi mafarki ba. Me hukuncin shi? Kala, annabi ce ya gatasilu, zai yi wanka. Yayi mafarki, ya riƙe ko bai riƙe ba, kawai da ya ji wandon shi a cikin ya tasilu. Allah ya gafarta mishi, amma ya gatasilu. Wa anir rajuli, dangane da mutumin da shi kuma yara annahu qad ihtamala, gashi ya gani a cikin mafarki tabbas cewan ya yi mafarki ya sadu da mace, wala yajidul balala, ya farka kuma bai ga komai a jikin shi ba. Ya hukuncin shi yake? Kala, annabi ya ce la ghusla alaihi, babu wanka akan shi. Ina fata an gane. Kaga saɓani idan a zahiri ne ko mun karanta baya ko alma'u min alma'i, muka ce wannan hadisin an soke shi da idza jalasa baina shabiha arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Amma in a cikin mafarki ne kuma wannan ba zahiri ba ne ba, babu wanka akan shi. Faqalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim ta ce, ita wannan Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas bin Malik. Wannan Anas da kuke ji mai hadisan nan, to ga wacce ta haife shi nan, wacce ta haifo alkhairi, ta ba wa duniya alkhairi. Qala, sai ta ce almar'atu tara zalika a alaiha guslun, shin mace ma in ta ga irin wannan akwai wanka a kanta? Qala na'am, annabi ya ce kware kuwa. Innaman nisa'u, tabbas innama adatu hasrin, abun sani kadai su mata shaqaiqur rijal, ai da su da maza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wajen hukunci. Ina fa shine shaqaiqu, ke sa ka ce wani shaqiqin wani ne, uwa ɗaya uba ɗaya kenan ko? To shaqaiqu shine jami shaqiq, ai da maza da mata shaqiqan juna ne. Sai malamai suka ce Ibn al-Asir a cikin An-Nihaya ya ce ai nadha'iruhum wa amsaluhum, Wato da maza da mata komai su iri ɗaya ne a wurin hukunci, sai inda aka samu nasi da ya cire mata ya ce ban da su, ko inda aka samu nasin da ya cire maza ya ce a nan ban da su. Duk inda kake karanta hadisan da suke magana kan jihadi, to babu mata a ciki. Idan ayoyi suna magana in firu khifafan wasu kalan, mata ba sa ciki. Harkan jihadi wannan maza aka ɗorawa. To duk inda yake nasi bai cire mata ba, ko da mata da maza duk abin da aka ce ai ko kar a yi ya shafi kowaye, ko da kuma za aka kira. Shi na nabe ci innaman nisa'u, lalle su mata shaqaiqur rijali, ai ƴan uwan maza ne a wurin hukunci. To kaga masu nema mata yanci, tuni annabi ya saba musu yanci. Haka ne ko ba haka ba? Babu addini ma da ya mutunta mace irin musulunci. Duk wani addini da zaka ji wulaƙanta mace ki. Haka duk wani wayewa da za a zo da shi a wannan zamani na globalization, wallahi tallahi babu waɗanda suka wulaƙanta mata irinsu. Ina fata an gane. Shi yasa idan ka ɗauki demokaradiyyar nan da muke yi, wannan demokaradiyyar tsinanniya, ina fata an gane, wacce ta zo ta kashe mana ƙasa, muguwa ƙwarai da gaske. Idan ka ɗauki Amerika, ai ta ce uwar demokaradiyya ai iya ummuha, an gane ko? Amma har yau ba su yadda mace ta zama shugaba ba. Kuma duk macen da ta tsaya sun kare ita. Ka ajiye duk wani abu kawai, duk wacce kaga ta tsaya takara ta faɗi saboda mace ce. Haka suka Hillary Clinton, duk kasancewar ta baturiya, amma sai da suka kare ta. Idan ka tambaye su ya za a ce kamar Amerika mace ne shugaba, abin da suke faɗa kenan. Amma kai nan ba gidaje ko kuna neman yancin mata. Kun gane ko? Ga masu abin da gaske ma ga abu yadda suke mu'amalantar abu. Kwarai da gaske, Birtaniya ta fi shekara 1000 da wayewa, amma in banda cikin 80s Margaret Thatcher ba a yadda wata mace ta zama prime minister ba. An yi, an yi, an yi, sun ƙi yadda. Kun fahimci wannan abin da kyau? To abin da nake so na kai gare shi shine musulunci shine addinin da ya daraja mace, ya mutunta ta, ya saya mata yanci wanda da ba a cikin yanci take ba. Yasa mata kuma ka kalli duk matan nan da suke magana gwagwarmayan yancin mata, kaga suna ta zuga yan mata kar su yi aure, maza ba sai ga ta zaga ta yi aure. Abin da suke musu kenan. Suna ta zuga mata sai ga ita kuma wuf ta zaga ta yi aure. To saboda me? Ya kamata aike ma ki zauna tare da mu, tunda kin ci a nemi yanci. Ana cikin gwagwarmaya sai ka je yar gwagwarmaya ta yi aure. Allah sauwaƙe. Innaman nisa'u shaqaiqur rijali, haka annabi ya ce. Babun fil mar'ati tara ma yara rajul. Babun da ke magana akan fil mar'ati, hukuncin mace idan ta ga ma yara rajulu, irin abin da namiji yake gani na ainihin mani, menene hukuncin su? قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة، شنو عنبسة بن خالد بن يزيد الأيلي، قال حدثنا يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب، دقى ابن شهاب. Wane ne Ibn Shihab? Shine Imamu Zuhri da muka yi magana ɗazu. In ka ji an ce a Zuhri ko an ce Ibn Shihab duk ɗaya ne. Sunan shi Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri. Kala ya ce, kala Urwatu, Urwatu dan Zubairu dan Awwam ya ce, shi ma wannan ɗa yake a wurin Nana Aisha, amma shi ta hanyar mace, saboda ɗan Asma'u ne, Asma'u bintu Abubakar As-Siddiq. Mahaifinsa kuma shine Zubairu dan Awwam, yana cikin sahabbai guda 10 da aka musu albishi da gidan aljanna. Yace an Aisha, daga Aisha, anna Umma Sulaimin al-Ansariya, tace tabbas Ummu Sulaim al-Ansariya mutumiyar Madina, hiya ummu Anas bin Malik, ita ce uwar Anas bin Malik. Qalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah maɗaukaki, azza mai buwaya, wa jalla da ɗaukaka, la yastahi min alhaq, baya kunyan faɗan gaskiya. Duk abu in dai gaskiya ne to Allah baya kunyan shi. To kaga mace mai hikima kenan, tambaya fa za ta yi amma sai ta fara shimfiɗa. Shi yasa Nana Aisha take cewa ni'iman nisa'u nisa'ul ansar, tace madalla da mata matan Madina. Tace la yamna'uhunna alhaya'u an yas'alna 'an ad-dini, tace kunya bai hana su tambaya dangane da addini. Amma matan Makka suna jin nauyi, suna jin kunya, amma matan Madina za su, ya Rasulullah, me hukuncin kaza? To da ta zo ita ma sai ta ce inna Allah azza wa jalla la yastahi min alhaq, Ubangiji baya jin kunyan gaskiya. Kan da ya tambaya a ce bani da kunya, kaga tun daga nan ta yi shimfiɗa. Sai ta ce a ra'aital mar'ata, ka bani labari yanzu shin mace idza ra'at fi nawmi ma yara rajulu, idan a cikin bacci ta ga irin abin da namiji ke gani, me kenan?
Shine mafarki. Sai mafarkin namiji na saduwa da ita. A taktasilu amla, za ta yi wanka ko ba za ta yi ba? Kaga sai ka ji tambayan na da nauyi, mace ta zo tana wannan tambayan. To tun kafin ma ka ce da nauyi, ta ce inna Allaha la yastahi min alhaq. Ta riga ta taka kowa birki. Kada ce ga Ummu Sulaim ba ta jin kunya tana tambaya, inna Allaha la yastahi min alhaqi. Qalat Aishatu, Nana Aisha ta ce, fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam na'am. Annabi ce kware da gaske. Faltagtasil, za ta yi wanka ko kuma ta yi wanka kamar umarni yake. Idza wajadatil ma'a, amma in ta samu ruwa, bi mana in ta fidda mani. In babu wannan babu wanka akan ta kenan. Kaga irin amsan da aka ba wancan na ɗazu. Idan wani abu ya fita a jikinta za ta yi wanka, in ba abin da ya fita ba za ta yi wanka ba, shine amsa. Qalat Aishatu, sai na Aisha ta ce, fa aqbaltu alaiha, sai na juya zuwa ga Ummu Sulaim. Fa qultu, nace uffil laki. Ya za mu fassara wannan da Hausa? Uffil laki. Na? Ina ce tir da ki ya zama zagi ai. Kai canki. An gane ko? Da uff a larabci yana da ainihin lugat har guda 10. Guda 10. Za ce akwai uff, akwai if, akwai duk guda 10 za ka gansu. An gane ko? To idan suka ce uffin ɗin nan da larabci, idan kaga Qur'ani za ga ya zo da shi da ma'anoni daban-daban. Da Allah ke maganan iyaye sai ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Me uffu a nan? Malamai suka ce tak, kar ka ce da su ko tak, shine wala taqul lahumu uffin. Amma ka ɗauki Annabi Ibrahim kuma da mutanen shi, qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffin lakum wa lima ta'buduna min duni afala taqilun. Wancan da wannan iri ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba. Wancan uffin tir da ku, Allah wadaran ku. To sai suka ce a nan uffin na Nana Aisha ta gaya mace ne na inkari, kamar irin ka ke ba jin kunya irin wannan tambayar. Ina fata an gane, ba irin wancan ba ne ba. Uffin laki, ka amma ke ba kya jin kunya wannan tambaya haka mai nauyi. To sai ta ce wa hal tara zalikal mar'atu, in ji Aisha, shin mace ma tana ganin irin wannan ne? Kun gane wannan abin da kyau? Dan a tunanin Aisha abin da bai faruwa dan me zaki tambaya? Ai mata ba sa mafarki, in ji nan Aisha. Wa hal tara zalikal mar'atu, Shamsul Haq Azimul Abadi ya ce wannan zalika din yafi dacewa a mishi kasra, a ce zaliki ba zalika ba. Masu littafi ku rubuta, sai dai a ce wa hal tara zalikil mar'atu, ya ce tun da mace ake magana ba za a ce zalika ba. Fa aqbala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya ce sai annabi ya juyo wurina. Kafin mu je ga wannan, me yasa Aisha ta yi wannan magana? Komanda ce ƙarancin shekaru, haka ne ko? To ku riƙe wannan abun. Faƙala, sai annabi ya ce fa aqbala alayya Rasulullahi, tace sai annabi ya jiyo wurina da ya ji abin da na faɗa. Faƙala sai ce tarbat yaminuki. Me tarbat yaminuki? Da tarbat yaminuki da sakilarka ummuka da aqra halka, duk irin waɗannan kalmomin Imamun Nawawi cikin Sharhin Muslim ya ce duk inda aka kawo su ba ma'anarsu na zahiri ake nufi ba. Da su la abalaka, la ummalaka, duk Laraba suna amfani da shi. A ce la abalaka, fasarar shi na zahiri baka da mahaifi, ko la ummalaka baka da mahaifiya. Duk duniya ba wanda bashi da mahaifiya, sai da a ce bashi da uba. Har Annabi Isa na da mahaifiya, haka ne ko baka ba? To in ka cire Annabi Adam ba wanda bashi da mahaifiya, sai na Hawwa'u, ya zama exceptional kenan ko? To idan suka ce sakilarka ummuka ko la abalaka ko tarbar yadaka, kaman kalma ce ka ce ka kalman taribat yaminuka, fassarar shi na zahiri hannunka ya turbuɗe cikin ƙasa. To idan suka ce Balarabe ya ce maka hannunka ya turbuɗe cikin ƙasa, shine talauci ya kai ma kwano kenan. Ina fata an gane. Tinubu ya ma ɗaurin kajin kuku, shine taribat yaminuka. A ga in banda lalacewar Najeriya, wa gwamnonin APC gaba ɗaya kaf sun yi taro sun endorsing Tinubu. Da NEC, National Working Committee na APC na Najeriya, gaba ɗaya sun taru sun endorsing Tinubu. Amma abin da ake tambaya a BBC jiya, idan ka kalli taron sun yi endorsing Tinubu, shi kashin ba. Ban gane ko kun gane ba. Kaga shi yana bayyana zalika sabila kenan.
A taƙaice to in ban da lalacewa, zaɓen nan fa da saura har yanzu, amma saboda tsaban gaggawa Hassan endorsing ne shi, ba abin da ya dame su da me ke faruwa arewa. Yanzu ka duba abin da ɗazu BBC suke faɗa, abin da National Security Advisor ya ce, a North East kaɗai an kashe 'yan ta'adda 13,543 a cikin ƙasa da shekara 2 daga zuwan gwamnatinsu na musulunci. To sai na ce yanzu dan Allah a kashe mutum 13,000, ya hankali zai ɗauki wannan abu? 'Yan ta'addan masu nawa ne gaba ɗaya? Ban gane ko kun gane ba. 'Yan ta'addan gaba ɗayansu na Najeriya duka, ka haɗa da na North East da North Central duka, sun kai ko 13,000 ba wanda Tinubu ya kashe. To wannan abun ai farin ciki ne? Ban gane ko kun gane ba. A iya North East kawai an kashe 13,000. Ya zama gwamnatin shan jini kenan. To amma abin takaici shine, me yasa aka ga malamai ba sa magana? An kaga gwamnatin Buhari aka ta caccakan shi, aka ta caccakan, yanzu malamai ba sa magana saboda me? A Buhari marauci ne, baya ba da kuɗi, shine gaskiyar magana. Amma wannan yana ba da kuɗi, ba wanda zai caccake shi. Kun fahimci karatun ko? Buhari marowaci ne, bai ba su kuɗi ba, amma tunda Tinubu na ba su kuɗi, kowa ya yi shiru. Wallahi shine gaskiyar magana. Da Buhari na ba da kuɗi, shi ma ba za a masa nan caccakan da aka yi ba. Malamin da bai caccake shi ba, da yan salafiya, da yan izala, da yan ɗariƙa, kowa. Tinubu da ya gane ya ce duku udkhuluha bi salam. Allah ya sauke. Wannan shine lalacewa inda muka kai kenan, lalacewa wallahi. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Kuma abin takaicin, duk malaman Najeriya kaf ɗinsu, ban cire kowa ba, dukkansu ba wanda ya kai darajar Rara a cikinsu gaba ɗaya a wajen waɗannan mutane. Wallahi Rara ya fi malaman Najeriya mutunci gaba ɗaya a wajen waɗannan mutane. Ka kalli jiya a fadar shugaban ƙasa, capacity da Rara ke da shi, da ya zo shi kowa sai da ya tashi. Tinubu ya tashi ya tsaya ya gaisa da shi, Kashim ya tashi ya gaisa da shi, Senate President, National Chairman, kowa ga Rara ya zo. Allahumma amin. Kaga wannan lalacewa ne. Rara ya fi su mutunci. Duk sai da suka tashi su gaida shi. Har shi tsohon da bai da lafiyan sai da ya dan duka ya tashi, shi ya fara tashi ma. To zuwa ba abin takaici ba ne ba, ba wulaƙanta ma malaman ba ne ba. Ba in suka je a ƙasa wanda shi ka Allah sauwaƙe. Kaga lalacewa, idan ka dubi shi wannan abun nan fa, taro kira na addu'a, shi yana kan kujera, ga su wani akan kujera, malamai suna kan kafe, wani addu'a. Ina fata an gane. Wato abun akwai wulakanci da sauransu. Ya kamata su gane Rarara ma fi su daraja. Ka kalli auren shi, gudunmu wanda aka bashi da waɗanda suka zo auren, har da gwamnan kuma ya je. Ƙwarai da gaske, har gwamnan Gombe ya je, an nuna shi, da gwamnoni da matan gwamnoni, mata har da an je maganin amarya. Wani malami ne za su mishi wannan abu? Babu shi. To ya kamata malaman ne su ji tsoron Allah su gane. Wallahi idan mutunci malaman ne ya gama zubewa, shikenan ƙasa ta lalace. Su kadai suka rage dama, an gama da sarakuna, an gama. Amma in ka duba fastoci ba haka suke. Fastoci har yanzu darajarsu, kana gani suna zuwa wuri? Ba sa zuwa. Sai dai a bi su, a ba su haƙuri, kuma a ba su. Musu ce ga abin da muke so a mana, kuma dole a musu. Mukamai kaza dole a ba mu, kuma a ba su. Ko kuma sai dai a ba ku ku kadai. Ko ɗaliban ku ba ku ba da masu muku wahala, sai dai ku kadai. Ya zama cinye du kenan. Wani ya ce wallahi ba sa ganin komai. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya jiyo, kana ta ce fa aqbalat alayya, fa aqbala alayya rasulullahi. Da ya ce taribat ya yaminuki ya Aisha, bi ma'ana inkari yake, me yasa kika faɗi wannan magana ya Aisha? Kamar kina da ƙarancin fahimta, ko kuma dan me kike inkarin ta akan abin da yake daidai ne? Ina fata an gane. Wato malamai sun ta ƙoƙarin samo kalmar da za ta dace da taribbat yaminuka, ba asalin ma'ananta na zahiri ba. Sai ce wa min aina yakunu shabahu, ta ina ashabahu yake kasancewa? Ashabahu shine kamanni. Idan mace ba ta da mani, to ta ake samun ɗa ya kama da uwa ko ya kama da uba, ko kuma ya kama da dangin uwa ko kuma dangin uba? Ashabahun na faruwa ne saboda halittan akwai tarayya tsakaninsu da juna. Shine fa min aina yakunu shabahu. To sai mu koma kan wancan maganan. Aisha ta ce wa hal tara zalikal mar'atu, ko wa hal tara zalikal mar'atu, shin mace tana ganin wannan?
Sai malamai suka ce me yasa Aisha ta yi wannan magana? To daga cikin maganganun da duk malamai suka yi muhaqqiqu da suka ce ɗayan magana guda biyu ne. Maganar farko, waɗanda suka ce mafarki na saduwa kaɗan ne daga cikin mata suke yi, mafi yawan mata ba sa yi, ya fi faruwa ga maza. Shi ne magana na farko. Magana na biyu ita ma tana da ƙarfi, shi ne mata annabi ba sa yi, don bai dace ma da su ba. Ina fata an gane, bai dace da su ba. Yanda bai dace da su ba a zahiri, bai dace da su ba a cikin bacci, in ba da manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Kai daga nan za ka gane darajar da annabi ke da shi. Duk wani abin da ke alaka da annabi to na musamman ne. Kun fahimci wani abin da ke? Duk abin da ke da alaka da annabi to abin na musamman ne, ko da takalmin annabi ne kuwa. Ba mu ce takalmin annabi ya fi kowa ba, ko ba mu da wannan fahimtar, amma in ka zagi takalmin annabi zaka kafurta. Wallahi kuwa, ka zagi rawanin annabi ko takalmin shi ko aswakin shi, kafirci ne. Duk abin da ya taba jikin annabi, ko rigar shi ko takalmi ko aswaki ko hula, wannan ba a wasa da shi. Kana zagin shi ka kafurta. Malamai ba su da saɓani kan wannan abu. Ka san wannan abin da kyau. To shi yasa garin ƙoƙarin raddi wa masu cewa takalmin ya fi kowa, idan kai kuma ka zagi takalmin ka fi su barna. Kun gane inda matsalar take? Ka ce a takalmin annabi bai fi kowa ba, dan akwai annabawa. Ina fata an gane, akwai kaza, akwai kaza, amma kuma takalmin fa yana da daraja. Dole a girmama shi saboda darajar wanda ya sa shi. Alaihi salatu wassalam. Wani daga cikin sahabbai fa fitsarin annabi sha, annabi ya ce ba za ka shiga wuta ba. Yace babu kai ba shiga wuta. Yace wuta ba za ta ci naman ka ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ina ga takalmin shi kuma? In ka cinye takalmin nan ka sa falala. Wannan shine gaskiyar magana. Alkyabban da annabi yake sawa, annabi ya koma ga Allah, alkyabban ajiye ta ake a ɗakin na Hafsa. Idan mutum bai da lafiya sai a je a roƙe ta a taimaka mana da alkyabban nan. Idan aka jika mutum ya sha, wallahi sai ya warke. Wannan ya tabbata. A jika alkyabban shi a sha a samu lafiya. Ko HIV ne kama ka kuwa, da an samu kuɗi fa yanzu inda rigan tana nan. Kun fahimci wani abin da kyau? To duk abin da ya shafi annabi ba a wasa da shi. Maimunin ya ce a garru alaihi lin nubuwati khatamu min Allah maimunin ya luhu ya shaɗu. Allah ƙara annabi daraja. Allahumma amin. Babun qala Abu Dawuda wa kadhalika rawa Uqayl wa Zubaydi wa Yunus wa ibn akhi az-Zuhri. Imam Abu Dawud ya ce haka aka rawaito wannan hadisin ta hanyar Uqayl, shine Uqayl ibn Khalid ibn Aqil, da Yunus bin Yazid al-Aili, da kuma Muhammad bin Abdullah bin Muslim az-Zuhri, shine ibn akhi az-Zuhri. Shi Imam az-Zuhri din yana da wani kani, shi ya aiki wannan, shi sa aka ce dan dan uwan Zuhri, wa ibn akhi az-Zuhri, an az-Zuhri, daga babban shi Imam az-Zuhri, wa Ibrahim bin Abul Wazir an Malik ibn Anas an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri. Imam az-Zuhri malamin Malik ne, amma yayi ruwaya a wurin Malik, haka Malik yayi ruwaya a wurin shi. Wafaqa az-Zuhri musafihan al-Hajabiyyi Hajabiyya. Imam az-Zuhri yayi muwafaqa da Musafi'u al-Hajabi, cikakken sunan shi Muhammad bin Abdullahi bin Shayba al-Hajabi. Wannan family ana kiransu da al-Hajabi. Al-Hajabi asalin shi daga ainihin Hajabatul Ka'aba, masu riƙe makullin ɗakin Ka'aba. An gane ko? Akwai Abu Talha, yana da 'ya'ya guda biyu, akwai Shaiba, sannan kuma akwai Talha. Talha shine babba, sannan sai Shaiba. To waɗannan guda biyu zuriyarsu ne suke riƙe da makullin Ka'aba har yau, har yau ɗin nan. Yanzu za ka ce a lokacin da annabi yake raye, da shi annabin karan kanshi da sahabban shi gaba ɗaya kaf, wane ne aka san ga wannan dangin wani sahabi ne, na ko ga wannan dangin annabi ne? Kai rantsuwa da Allah ka ce haka ne. Babu, sai familin waɗannan mutane. Abu Talha har yau suna nan a Makka, su suke riƙe makullin ɗakin Ka'aba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Su kaɗai da zuriyar da bai ɓace ba. Wannan ɗakin Ka'aban da kake gani buɗe shake da makulli. To wanda suke riƙe da makullin, ko sarkin Saudiya bai sai karɓa ba. Saboda lokacin da annabi zo fatahu Makka, lokacin da Makka ta dawo ƙarƙashin daular musulunci, annabi da ya zo shi ya karɓi makullin, ya buɗe ya shiga ya sallah shi da sahabbai. Da ya fito sai ya kira ɗaya daga cikin 'ya'yan Shaiba, ya ce riƙe makullin nan.
Yace ku za ku ci gaba da riƙe shi ila yawmil qiyama, har abadan abada, saboda mu'jizan annabi har yau abun bai ƙwace ba. Ka suna daga cikin abun mamaki game da manzon Allah sallallahu alaihi da Makka da Madina. Kaga Turawa da Ingila, Birtaniya kenan, da Faransa, da Germany, da Belgium, da Spain, da duk waɗannan da suka yawo a duniya suka yi mulkin mallaka, babu inda ba su je ba a duniya sai Makka da Madina. Allah ya batar da hankalinsu. Duk inda suka shiga, sun je Riyadh, sun je Dammam, sun je ina ne, Makka da Madina ne ba su je ba. Saboda me? Saboda kariyan Allah kawai. Ina fata an gane. Dan annabi ya ce hatta dujjal ba zai shiga Makka da Madina ba. Dujjal yana ga bature kuma in ba ya kalmar shahada ba, babu shi, babu wannan wurin. Yasa Makka da Madina haka suka gama yawo kaf, amma ba su shiga wannan wurin ba. Yasa wannan makullin har abada annabi ya ce ku za ku riƙe shi ila yawmil qiyama, kuma har yau alaihi salatu wassalam. قال يتي عن أروى عن عائشة وأما هشام بن عروة فقال عن عروة عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أن أم سليم جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi ko saura minti 3. To wannan hadisi na mu karanta, za ku ga a wata ruwaya ya zo daga Ummu Sulaim, a wata ruwaya kuma daga Nana Aisha, cewa Ummu Sulaim ce ta yi wannan magana, ta ce wa hal tara zalikal mar'atu. Idan ka duba Umdatul Ahkam za ga Ummu Salama ce ta yi wannan magana, ba Nana Aisha ba. To sai malamai suka kai suka kawo. Qala an-Nawawi, bari in karanta mana wannan. Imam an-Nawawi a cikin Sharh Muslim sai ya ce ya hatamilu an takuna Aishatu wa Ummu Salama, ya ce zai iya yiwuwa a tun da a gidan Annabi abin ya faru, da Aisha din da Ummu Salama jami'an dukkan su biyu suna wurin, ankarata ala Ummu Sulaim, su biyu suka mata inkari. Ina fata an gane. Qala al-Hafiz fil Fath al-Bari, Imam Ibn Hajar cikin Fath al-Bari sai ya ce wa huwa jam'un hasan, ya ce wannan jam'i ne mai kyau, wannan magana ta yi daidai, a ce dukan su biyu suna wurin abin ya faru, dukan su biyu suka yi inkari, saboda hadisan sun zo, can an ce Aisha, can an ce Ummu Salama. To tunda za a iya hada hadisan duka biyu, duk matan annabi ne, kuma a gidan annabi abin ya faru, duk biyu suna wurin kenan. Ina fata an gane. Kaga amsan ta fito a nan ko? Za mu tsaya nan insha Allah, sai Allah ya kai mu wani sati. In Allah ya kai mu juma'a mai zuwa za mu kulle karatu, za mu tafi hutun sallah insha Allah. Saboda juma'a ta gaba in mun ci za mu yi karatu kila ranar sallah ne. An gane ko? Sannan za mu rufe tafsiri ma wannan satin ran Laraba insha Allah. Abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.